بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Lahadi 28 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu karkare wannan zama insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka sa ma wannan zama namu albarka. Yadda muka zauna lafiya, Allah ya sa a yi karatu da jawabai lafiya, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Za mu samu jan aya ɗaya insha Allah ta'ala, daga nan kuma za mu karkare da sauran jawabai da za su biyo baya. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka. Na'am, muna dai nan cikin Suratul Anbiya. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 72. Muna roƙon Allah ya haskaka mana da hasken Alƙur'ani. Allah ya ce wa ja'alnahum a'immatan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya ce waja'alnahum a'immatan. Waɗannan ‘ya'ya da Allah ya ba Annabi Ibrahim, Allah ya ce sai muka sanya su suka zama shugabanni bi ta haƙiƙil hamzatayn, a'immatan, suka zama shugabanni. Shine ta haƙiƙil hamzataini wa ibdalu thaniya ya'un yuqtada bihim fil khair. Waɗannan ‘ya'ya na Annabi Ibrahim ana koyi da su a cikin ayyuka na alkhairai ila yawmil qiyamati. Yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane zuwa ga addinin Allah. Wa auhayna ilaihim fi'ilal khairat, Allah ya ce mun yi musu wahayi na ayyukan alkhairai, wa iqamas salati, da kuma tsaye da sallah. Da aka ce ayyukan alkhairai, kaga ba a takaita ba, sai aka faɗa kaɗan daga cikinsu, sai aka ce wa iqamas salat, akwai tsaye da sallah, wa ita'iz zakat, akwai kuma bayar da zakka. An taf'al, ai an taf'al wa taqumu wa tu'ta minhum wa min atba'ihim. Suka tsayu akan wannan, suna bayar da zakka, kuma duk mabiyansu su ma suna waton koyi akan wannan aiki nasu. Wa kanu lana abidiyin, sun kasance masu bauta ne zuwa gare mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi waɗannan bayi na Allah. Babban yabon da ya musu shine abin da kullum mutane suke cewa wal baladu tayyib.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce wal baladu tayyib, ƙasa mai kyau, ya khruju nabatahu bi izni rabbi, ita na fitar da tsiro mai kyau da izinin Allah. Wallazi khabutha, abin da kuma ya munana, la yakhruju illa nakida, ba ta fitar da komai sai mummunan abu. Anan waton isti'ara ne na Alkur'ani, yana gaya mana mutumin kirki shi yake haihuwan mutanen kirki, mutumin banza shi kuma bai haihuwa sai mutanen banza. Ƙwarya ta bi ƙwarya kenan. To wannan Annabi Ibrahim alaihi salam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa wannan alfarma, kuma bai samu wannan ba sai bisa ga jarrabawan da ya ci. Wannan yana nuna mana ita rayuwar duniya gaba ɗayanta ma'auni ce. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya Thumma al-amsalu fal amsalu. Wanda suka fi shan wahala a duniya da jarrabawa babu kamar annabawa. Sa'annan wanda suka zo akan tsarin annabawa, wanda suka zo akan tsarin annabawa. To anan ana so a nuna mana cewa ita fa jarrabawa ba fa matsala ba ce. Abin da yake matsala shine ka kasa cin jarrabawa ko kuma ka kasa fahimtar daga Allah ne. In an samu wannan, to shi kuma jarrabawa ne cikin jarrabawa. Don haka idan Allah subhanahu wataala ya maka jarrabawa, sai ka yi ƙoƙari ka hankure kuma ka daure ka canye wannan jarrabawa, sai ka ga Allah maɗaukin sarki ya baka nasara. Mu sani babu wani mahaluki a duniya da zai iya yin shuka a yau, a yau ta tsiro, a yau ya nome, a yau ya sa taki, a yau kuma ya girbe, a yau ya kwashi hatsinsa. Akwai shi? Babu. To duk ayyukan da muke yi, kar mu ɗauka Allah ya mance da mu. Allah bai mance da mu ba. Duk abin da muke tara mana ake yi. Idan addu'a kake yi, kana ganin watakila har yanzu Allah bai saurare ka ba, ko bai karɓa maka ba, ko bai baka abin da kake so ba. A'a, wallahi Allah bai mance da kai ba. Shehu Abdullahi Gwandu, taghammadahu Allah bi rahmati, ya kawo wata kisa a littafin shi na addu'a. Wannan littafin nasa, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa duk wanda ya addu'a, to ɗayan uku sai ya tabbata a gare shi. Ya ce in ma dai Allah ya gaggauta baka abin a nan duniya, in ma a tunkuɗe maka wani bala'i da zai same ka, in ma kuma Allah ya ajiye maka shi sai gobe alkiyama ya baka. Wannan to ɗayan uku sai ya faru a kanka. Shine yake gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya addu'a ranar alkiyama, sai Allah ya tambaye shi a filin alkiyama. Allah zai ce, wani, ka roƙe ni kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce haka ne Ubangiji. Da kaza da kaza da kaza na baka? Ya ce Allah ka bani. To kaza da kaza da kaza da kai ta yi ba a baka ba? Ya ce lalle Allah ba a ban ba. Sai Allah ya ce to ga abin da na tanada maka, a haɗa a shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ɗan adam face sai ya ciji yatsa ya ce ina ma Allah duk abin da na roka ka ki bani a duniya, sai a yau a tara a bani. Kenan Allah bai mance da mu ba. To kada mu yi wasa bisa ga wannan tsari da malamanmu suka ɗora mu akai, shine haƙuri. As-sabru aula wa ilaihi yurja'u fabda'a bihi wa huwa ilayka anfa'u. Dole ne mu zama masu haƙuri a cikin al'amuranmu na rayuwa. Duk abin da kaga an cin masa, to wallahi haƙuri ne ya tasiri ciki. Duk wanda kaga ya ci nasara a rayuwansa, to haƙuri ne yayi. Idan baka da haƙuri, to wallahi za ka faɗa cikin wahala. A gabanmu mun ga mutane mabambanta suna kawo ƙara wajen malam, mata da mazaje. Duk wanda ya zo, abinda malam yake ce da su, ku yi haƙuri, mu ma shi muke yi. Ku yi haƙuri, mu ma shi muke yi. A yau akasarin masu kawo ƙararrakin nan duk suna lahira. Yanzu da Allah in ba a yi haƙuri ba, za a cimma nasara? Ba za a cimma nasara ba. To kun ga waɗannan al'amura wajibi ne mu ko mu zamo muna kan wannan tafarki na magabatanmu. Allah maɗaukin sarki ya musu rahama, mu kuma Allah ya ba mu ikon bin bayansu. Abubuwan da suka karantar da mu, Allah ya sanya mishi albarka. Allah maɗaukin sarki ya haskaka al'amuran mu. A insha Allah ta'ala, kamar yadda muka yi bayani, wannan rana ita ce ranar rufe wannan tafsiri. A bayin Allah daban-daban sun ba da gudunmawa cikin wannan tafsiri. Da farko dai muna yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala, domin shi ne ya shirya da mu kan wannan aiki, kuma shi ya ba mu duk nasarorin da muka samu. To muna yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, muna godiya ga sauran 'yan uwa, musamman kwamitin wannan makaranta da suka yi tsaye-tsayin daka bisa ga aga an samu cin nasarar wannan tafsiri. Allah ya saka musu da alkhairi. Sa'an nan muna godiya ga ɗaiɗaikun jama'a waɗanda suka yi ta ba da dukiyoyinsu da shawarwarinsu ba dare ba rana don fatan a ga cimma nasarorin wannan lamari. Wannan wajibi ne mu yi musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Abu na uku, muna ƙara godiya, wato na biyu ma ya kamata ya zamo muna godiya ga iyayenmu bisa ga haihuwanmu da suka yi da kuma ƙoƙari da suka yi mana har su ga mun zama shiryayyu. Sa'an nan godiya ta biyu wanda muka haɗa ta da na iyayenmu shine na malamanmu. Sun ƙi zuwa su buɗe shaguna, sun ƙi zuwa su buɗe gonaki, suka tsaya suka karantar da mu saboda Allah, fillahi lillahi ilallah. Wannan abubuwa da suka yi wajibi ne mu yi wa Allah godiya. Wata rana na yi tafiya, na dawo, ko da na dawo 11 na dare ta yi. Ashe ranar shi ko malam bai ci abinci ba, yana cikin wani aiki. Daidai lokacin zai ci abinci, kawai sai ya ji an ce na dawo daga tafiya. Wallahi abin da ya ce ya haƙura da abincinsa, a kawo mu in ci.
Shi ya yadda zai kwana da yunwa. To ku diba ku ga irin waɗannan bayin Allah, wajibi ne mu yi musu addu'a, Allah ya ƙara musu karaman barzahu, mu kuma Allah ya ba mu albarkacinsu. Abubuwan da suka yi mana na tarbiyya, wajibi ne mu yi ta tunawa da su a kowane ƙyafcin ido, domin kuwa sun yi tsaye-tsayin daka su ga mun zamo haka. Kar ku mance, wannan tafsiri muna yin sa ne akan izini. Wallahi ba mu fara shi ba sai da malam ya mana izini, ya ce ku tafi ku je ku yi, ni na muku izini. Wannan wajibi ne mu gode ma Allah akan wannan wa'azi da muke yi. Shi kuma wata rana koma gida ranar Alhamis da daddare, sai malam ya ce gobe fa kai za ka yi huɗu ba masallaci na na Juma'a. Sai na ce malam, sai ce a ba shawara nake baka ba, umurni ne na baka. Na yi shiru ranar, ban yi bacci ba. Na ce to yanzu me zan ci? Ina ta nazari. Ubangiji subhanahu wata'ala da yake an yi abin akan izini, wallahi aka je aka yi abubuwan da mutane suka yi ta godiya. To wannan muna godiya gare su kan waɗannan abubuwa da suka mana na tarbiyya. Allah ya musu sakayya da gidan aljanna. To duk abin da za mu yi jama'a, mu zinki tsayawa mu nemi izini daga malamanmu, mu nemi izini daga magabatanmu, sai kaga Allah ya sa mu al'amarin albarka. Ran da kake yin gaba gaɗi, wallahi lamarin ka watsewa zai, kuma ba za ka ci nasara ba duk abin da kake nema, domin da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ko gayyatar mu aka yi wani wuri, wallahi ba mu taɓa zuwa wani wuri mu yi wa'azi ko mu gabatar da wani abu sai mun je mun gaya ma malam. Ban man cewa wata rana gidan Malam Lawali Jibiya, Allah ya ji kan Malam Ɗanbara, ya ce mun da Allah yana son mu tafi Jibiya, akwai karatun da yake so a yi mai can Jibiya. Sai na ce masu to akar makallahu, ba cin gashin kaina nake ba, sai dai a je a gaya ma malam. Sai ce a to ai malam namu ne, ni gidan malam, malam shi ya sa mun suna da aka haife ni. Sai na ce to bismillah, shikenan. Sai ya tafi. Yana zuwa ya samu malam ya gaya masa, ya ce ina son da Allah malam ka taimaka mun da wani, za mu tafi da shi Jibiya, ga kaza ga kaza ga kaza. Sai malam ya ce masa a wannan ba matsala. Ya ce malam a taimaka mana da shi kwana 3. Malam ya ce ko sati 3 ne mun baka shi. Muka zo Jibiya aka yi duk abin da za a yi, kuma Allah ya sa mu tafiyan namu albarka. To ala ayi halin, gidan yari za mu tafi, za mu tafi ziyarar mara, za mu tafi ziyara, wallahi duk inda za mu tafi, kuma duk muka je, malam ba zai ƙyale mu tafi haka ba, sai ya ce to in kun je ga jawabin da ya kamata ku yi kan kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza. Wannan hasken da ya bamu, to har yanzu da wannan torchlight din muke haskawa, kuma Allah da har mu mutu muna kanta. Allah ya musu rahama. Abu na gaba, kamar yadda muka faɗi nan cikin tafsiri, sai mun sa haƙuri cikin lamuranmu. Wajibi ne duk kowa ya yi haƙuri. Idan ba mu da haƙuri da juna, to ba abin da za mu samu a wannan rayuwa. Don haka wajibi ne mu zama muna haƙuri, kuma muna godiya ga duk wanda muka san alherin shi. Ubangiji subhanahu wataala, muna godiya gare ka. Sa'an nan tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga iyayenmu da malamanmu da kuma sauran abokanmu waɗanda suka yi tsaye tsayin daka akan wannan lamari na tafsiri ba dare ba rana, sai da Allah ya kawo mana ƙarshen wannan zama a yau. Tun ran da aka fara ba a yi fashi ba. Ga mutanen wasu ba ma nan garin suke ba, irin mutanenmu na Rawayya, irin na Abarma, irin na abin nan Mada, irin na Kwatarkwashi, irin ga mutane dai mabambanta. To Allah ya saka musu da alkhairi. A ba za mu tsaye da godiyarmu ba sai mun ƙara da mutanen wannan anguwa. Sun ba mu haɗin kai matuƙar gaske. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Mutanen wannan anguwa sun ba mu haɗin kai fiye da abin da ba a tsammani. Duk abin da ya shafi wannan makaranta, wallahi in dai aka faɗi, ko ɗaliban makarantar ba su kai su jajircewa ba, sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Kuma ku ga abin tun da muka fara tahajjud a wannan masallacin, babu ranar da ba tsaye muke kwana da su ba nan gaba ɗaya. In sun ga yau na aika an siyo kaza, to daga ranar ba a sake siyo shi. Kullum sai za su yi ta fitowa da shi, kullum haka za su yi ta fitowa da shi. Da sun ga an siyo goro ko shayi ko kaza ko menene, haka za ka ga kullum ana fitowa da shi. To kaga dole mu yi godiya mu ga waɗannan bayin Allah. Za a yi haƙuri, ba za mu iya kiran suna ba saboda yanayin al'umma da yawa, amma Allah ya sani duk wanda ya bada gudunmawa ya bayar saboda Allah, kuma Allah ya san shi. To muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sa'an nan ba za mu tsaya ba da godiyanmu sai mun ƙara yin ta ga gwamnatin jihar Zamfara, ga shi mai girma Dauda Lawal Dare, Allah ya saka mai da alkhairi bisa ga ɗaukar nauyin wannan tafsiri da ya yi gidan rediyon FM, a gidan rediyon FM Bisham, gidan rediyon Bisham, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma ba za mu tsaya ba sai mun yi godiya ga kwamishina mai kula da wannan ɓangaren da ya ba da wannan daman shi ma.
Aka sa wannan Manir Haidara. Muna godiya ga Kwamishina Manir Haidara, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya shirya masa zuriyansa, kuma Allah ya sa ya rabu da wannan kujera tashi lafiya. Sa'an nan ba za mu tsaya ba da wannan godiya sai mun miƙa ta ga Malam Muhammad Bello Isa Al-Mufti. Allah ya saka mai da alkhairi. Ya yi tsaye ba dare ba rana sai da ya ga tafsirin nan ya daidaita cikin gidan rediyo tukuna hankalin sai kwanta. Wannan ba za mu mance da shi ba, Allah ya saka mai da alkhairi. Sa'an nan ba za mu tsaya da wannan godiyan ba sai mun ƙara yin ta ga Alhaji Bature Umaru Sambo. Yana daga cikin masu taimaka ma tafsirin nan duk shekara. To Allah ya saka mai da alkhairi. Sa'an nan akwai Aliyu Sani Bike, shi ma yana cikin masu taimaka ma wannan tafsiri duk shekara. Muna roƙo Allah ya saka mai da alkhairi. Abubuwan da ɗalibai suka yi a wannan shekara, muna fatan abin kuma ya ɗore ya ci gaba. Wannan shekara ɗalibai suka zuba zunzurutun kuɗi sama da naira 650,000, suka ɗauki nauyin wannan tafsiri gidan rediyon FM. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ka yi mana muwafaka. Sa'an nan muna godiya ga su 'yan gidan rediyon FM wanda duk shekara da su muke wannan gwagwarmaya har a ƙari, da kuma shawarwarinsu da gudunmawansu da suke bayarwa, tun daga janar manaja har sauran masu bi masa baya, su Alhaji Nasiru da sauran shugabanni da suke wurin da sauran ma'aikatansu. Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sa'annan ɓangaren Bishan FM, su ma shekara 2 kenan muna wannan tafiya da su. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ba za mu mance da guduma Mai Biredi TV ba, wanda yake shi kowane lokaci, ba wai sai azumi ba. Mai Biredi TV a kowane lokaci, muhadarar mu na Juma'a kowane sati, yana cikin masu watsa wannan karatu. Ala ayi hal, wata ranka ga mutum 10,000 sun kalla, 5,000, 3,000, 4,000. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari Mai Biredi yake ba, musamman ta ɓangaren shi Malam Ahmad da Mai Biredi ya turo, wakilin Mai Biredi ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya jikan iyayenku, kuma Allah ya shiga cikin harkokinku na yau da gobe. Ba za mu mance da Malam Naziru ba, wanda yake shine mai gidan TV Naziru Dogo. Allah ya saka ma Naziru da alkhairi. Wanda ma Naziru duk shekara yana iyakan ƙoƙarinsa wajen watsa wannan karatu. Akwai al'umma da yawa da suke gaya mun ba su samun zuwa, amma wallahi ta tibin Naziru suke kallo daga farko har ƙarshe. Malam Naziru, Allah ya saka maka da alkhairi. Sa'an nan akwai bayin Allah masu posting group, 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 group. Waɗannan kan ba mu san adadin su ba, tun daga garin Tsafe, Maru, Talatan Mafara, Ƙauren Namo da Shinka, ko ina. To waɗannan muna godiya gare su. Godiya mu ba za ta tsaya ba sai mun isar ga shi ga su Malam Muhammadu a Lagos. Allah ya saka musu da alkhairi. Da ɗalibanmu da suke ƙasar Libya da Saudi Arabia da Sudan da sauran duk garuruwa, muna godiya gare su bisa gaba da gudumawa da suka yi da kuma riƙe wuta akan wannan tafsiri. Allah ya saka musu da alkhairi. In ba mu mance ba, cikin ma ɗaukar nauyin tafsiri akwai wasu daga Libyan sun turo da kuɗaɗen su cewa su ma a sa su ciki, kuma suna roƙon addu'a. Allah ya saka musu da alkhairi. A nan ba za mu tsaya ba bisa ga wannan godiya sai mun yi ga abokanmu na karatu. Akwai abokanmu da muka zauna da su gaban malam wanda muka yi karatu tare da su, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai kuma dattijai na wannan makaranta a ƙarƙashin waton Alƙabi Malam Almustapha Balarabe da kuma Alhaji Bello. Tun da muka fara wannan karatu ba su taɓa fashi ba, da Sarkin Aski, kullum muna tare da su da daɗi da wuya. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya raya gidaddajinsu. Muna godiya ga bayin Allah da suke ba mu shawarwari akan wannan tafsiri, irin su Malam Haruna Hizbur Rahim, Allah ya saka mai da alkhairi. Malam Bashiru, Malam Usman Yahuza, Allah ya saka mai da alkhairi. Malam Mahamuda, Malam Usman Yahuza, Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam Abdurrahman, Malam Usman Yahuza, Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam Yaquba, Malam Yahuza, Malam Aliyu na Malam Nasidi, su Alhaji Isu da sauran manyan bayin Allah kullun cikin seta mu suke, da Malam Bello Kanwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Idan suka ga za a sake linzami zai kusa, su ce a to ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza. Kun ga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Dan ran da duk kake da mai ce maka khudh hadha wa da'a hadha, wallahi ka gama arziki. Kar mu zama cikin khalatid diyaru wa fada ghaira musawwadin wa min ash-shiqa'i tafarrudun bi sudadi. Akwai rashin arziki a ce baka da mai ce maka yi kaza bar kaza. Waɗannan bayan Allah da muka ambata, wallahi gudunmawansu gare mu bai ɓoyuwa. Koyaushe muka kira wayoyinsu a buɗe suke, koyaushe muka nemi wata shawarar nasu a buɗe suke. In ma cewa za su yi mu zo nan gidan ne mu same ka, ko dai kana son mu yi ta waya. To jama'a, me za mu ce musu? Sai dai addu'a. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk abin da kaga yayi kyau, to akwai wasu manya a ƙasa masu ƙoƙarin ba da gudunmawa cikin wannan. Akwai Malam Ɗayyabu Kuka mai zuma, Allah ya saka Malam Ɗayabu da alkhairi. Cikin ƙoƙarin Malam Ɗayabu, shi duk shekara sai ya ƙara da littattafai da yake bayarwa, da shi da Alhaji Shehu. Allah ya saka musu da alkhairi, da sauran bayin Allah mabambanta da suke ba da gudunmawansu a ɓoye da bayyane. Muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Jama'a, kasancewan ba mu da lokaci, lokacin namu takaitacce ne, don haka akwai jawabai da za su biyo baya a wannan jalsa insha Allah ta'ala. Ni kuma abin da ya rage mun na bayani, insha Allah nan gaba kaɗan da mu zo sai mu karkare abin da ya rage wanda ba a yi ba. Babban dai abin da muke roƙo ga Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ya sa mun dace bisa ga wannan zama da muka yi ta yi, kuma Allah ka nuna mana na baɗin baɗaɗa. Allah ka sanya albarka da alkhairi a cikin wannan lamari namu baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya sa wannan al'amari ya ɗore, kuma Allah ka sa ya zamo sanadi ne na shiga aljanna gare mu baki ɗaya. Ana ya kamata in dakata. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal
Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan mahaifa, ya ji kan magabata, malaman malam na raye da waɗanda suka rasu, Allah ya musu rahama. Iyayen malam waɗanda an raye da waɗanda suka rasu, Allah ya musu rahama. Ubangiji Allah ya raya zuri'ar malam. Mu kuma wanda muka saurara daga bakin malam tun daga farko har zuwa yau da ake rufewa, Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Kamin a fara jawabai, akwai wasu 'yan saƙonni waɗanda za mu ɗan yi a gurguje saboda lokaci. Akwai wata boyar Allah da ta aiko na bara addu'a ga Alhaji Balarabe na Agwaru da Hajiya na Agwaru da Hajiya Dela matarsu da Aisha ɗiyarsu, Allah ya kai ladar zuwa gare shi. Sha'aibu Abarma ya aiko da sadakar 200, Allah ya bashi jari. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar naira 200, Allah ya azurta shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar 1,500, yana baran addu'a. Malam Bashir FMC ya aiko da sadakar 200, yana baran addu'a. Malam Mai Zabura ya aiko da sadakar 200, shi ma yana neman addu'a. Sannan akwai iyalan gidan marigayi Alhaji Lawalin Mai Shanu Gusau, sun aiko da sadakar 5,000 a ba malam a yi mashi addu'a, Allah ya kyautata makwabcinsa. Najashi da Haidar sun aiko da 150, suna baran addu'a ga mahaifinsu. Maman Najashi ta aiko da sadakar 200, tana baran addu'a. Malam Lawali Rawaya ya aiko da sadakar naira 40, yana bara addu'a. Wata baiwa Allah ta aiko da sadakar naira 100, tana bara addu'a. Bagobiri mai magani ya aiko da magani, na bara addu'a. Wata baiwa Allah ta aiko da sadakar 200, suna bara addu'a. Alhaji Jamilu Dogo ya aiko da sadakar naira 1,000 da dabino a wa Kabiru Garba Marafa addu'a. 200 kuma a wa Aminu Marafa addu'a, Allah ya ji kanshi. Wata boyar Allah ta aiko da sadakar 200, tana bara addu'a daga police station. Wata mata ta aiko da sadakar naira 50, tana bara addu'a. Wata aiko da 200 yana bara addu'a. Wani aiko da naira 100 yana bara addu'a. Wani aiko da naira 50 yana bara addu'a. Ahmad Injiniya ya aiko da sadakar naira 40, yana bara addu'a. Wata mata ta aiko da sadakar Alƙur'ani, tana bara addu'a. Allah ya kai, Allah ya ba su zaman lafiya da ita da mijinta, Allah ya shirya mata yaranta. Wata mata ta aiko da 200, tana bara addu'a. Wani ya aiko da naira 100, yana bara addu'a. Wani ya aiko da 100, yana bara addu'a. Haka ma wani Malam Ɗahiru Rawaya ya aiko da sadaka 200 a yi ma mahaifansa addu'a. Saude ta aiko da 200, tana bara addu'a ga mahaifinta. Bashiru Mai Gyaɗa Rawaya ya aiko da naira 300, yana bara addu'a. Malam Murtala Rawaya ya aiko da naira 100, yana bara addu'a zuwa ga mahaifinsa. Wani bawan Allah ya aiko da naira 50, yana bara addu'a. Almustapha Usman ya aiko da naira 300, yana bara addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da 200, yana bara addu'a. Wata mata ta aiko da 200, tana bara addu'a. Wani ya aiko da 200, yana bara addu'a ga ɗiyansa. Wata ta aiko da naira 100, tana bara addu'a. Wani ya aiko da naira 100, yana bara addu'a. Wani ya aiko da naira 1000, yana bara addu'a. Wani ya aiko da 500, yana bara addu'a. A yi masa sarkin malaman Rawaya rashi, wanda ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Wani bawan Allah ya aiko da 150, yana bara addu'a. Wani ya aiko da 200, yana bara addu'a. Wani ya aiko da 190, yana bara addu'a. Nazifi Zakiru ya aiko da saƙonni, akwai 500 daga ciki, a yi addu'a zuwa ga mahaifinai. Sai wani bawan Allah ya aiko da 500, shi ma na bara addu'a. Wani Hamisu da abokin shi sun aiko da 5,000 a baiwa malam da kuma minti da dabino, yana bara addu'a, Allah ya shirya mashi zuri'ar shi. Sarki ya aiko da Alƙur'ani biyu waƙafi ga mahaifinai.
Wani bawan Allah ya aiko da 500 yana bara addu'a. Yusuf Abun Bauri yana bara addu'a ga mahaifi ne da kuma aboki ne Alhaji Ibrahim Malam Mallaha. Malam Bello Rawa ya aiko da 500. Matar Zara'u da Husaina da Hafsat sun aiko da 200, duk suna bara addu'a. Mahmud da Rabi'a sun aiko da 300 suna bara addu'a. Sai wannan sannan akwai saƙonnin ɗaiɗaikun al'umma ga suna suna ta shigowa, 500, 200, naira 50, naira 20, ga nan dai an tara gaban malam. Sai wannan saƙo a gurguje za mu karanta shi, wasu ne suke neman addu'a zuwa ga malam. Ya ce algafarta malam, Allah ya ƙara lafiya da basira. Don girman Allah malam, a yi kiraya zuwa ga mahukunta da gwamnatin jihar Zamfara da ta dubi matsalar ma'aikatan nan da suka riƙa mukamin siyasa a gwamnatin da ta gabata, wanda sun bayan sun gama sun dawo ma ayyukansu, amma har yanzu ba a maishe su ba. Don haka da Allah malam ya sa bakin shi ya yi kira da kuma kira ga mai girma gwamna na ya mai da su ga aikinsu.
To alhamdulillah, waɗannan buƙatu da aka kakkawo su, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala abinda ake nufi da waɗannan buƙatu Allah ya biya da su. Allah maɗaukakin sarki ya san damuwoyin da ake ciki, wanda duk suka aiko da sadaka daga naira 1 har 1000 har 10,000 har 50,000, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Akwai saƙon naira 50,000 da Alhaji Bature Umaru Sambo ya aiko da shi, Allah ya saka mai da alkhairi. Da sauran bayin Allah da suke ta aiko da saƙonni ta ko ina, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Waɗannan saƙonni da suka aiko, Allah ya sa ya zamo sanadi na biyan buƙatunsu a duniya da kuma lahira baki ɗaya. A cikin godiyan da muke akwai Malam Sa'idu Fari, yana daga cikin wanda suke taimaka ma wannan karatu, Allah ya saka Malam Sa'idu Fari da alkhairi. Sa'an nan akwai jami'an tsaro na police station na Janyau. Waɗannan jami'an tsaro muna godiya gare su da DPO su. Babban godiyarmu ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara bisa ga tarbiyyar da ya ba su, Allah ya saka mushi da alkhairi, kuma su ma Allah ya tare da su ake, kuma suna ƙoƙari sun zauna a inda suke, duk wanda ya zo sai su shirya da shi ko su haɗa shi da yaro sai an kawo shi wannan makaranta, wanda ko bara haka muka yi da su, ko bana ma ana nan. Wannan abu da suke yi, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, kuma Allah ya sa su wanye da ayyukansu lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka, duk wanda suka zo wannan wuri Allah ya komar da kowa gidan shi lafiya. Na'am. To akwai kira da aka ce ayi ga ma'aikata, wanda wannan kira wajibi ne, dan al-muslimu akhul muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya samu dan uwanka musulmi wajibi ne ka yi ƙoƙari kai ma ka ji wannan abin ya same ka. Mun sani wannan gwamna da Allah maɗaukin sarki ya bamu mutum ne mai karamci, mutum ne mai kau da kai, kuma wannan shine ɗabi'an manyan mutane. Babban ɗabi'a na manyan mutane shine kau da kai, kuma alama ce ta cewa za a ci nasara a cikin al'amura baki ɗaya. Da haka muna kira ga mai girma gwamna, wannan magana ya ƙoƙari ya dube ta. Bayan an dube ta kuma a yi ƙoƙari a ga wannan al'amari ya tabbata, an mayar da waɗannan mutane aiki don su ma su samu su ci gaba da ciyar da iyalansu. Allah maɗaukin sarki ka sa a yi muwafaka, Allah maɗaukin sarki ka datar da mu, Allah ka yaye mana dukkan damuwa, Allah ka rufi asirin mu duniya da kiyama. A wannan kira da suka ce a yi, tabbas abu ne da ya wajaba a yi shi, saboda duk mutumin da ya saba da abu aka ce an waye gari ya rasa abin nan, to dole ne zai shiga damuwa. Ga kuma ɗiya, ga 'yan uwa, ga waɗanda ake taimaka musu. Muna roƙo Allah ya sa gwamnati ta dube ku da idon rahama, kuma Allah ya sa wannan al'amari ya zama tarihi ya wuce, gwamnati ta sa ku a cikin wannan tafiya, kuma Allah ya sa tafiyan ku ta yi albarka. Allah ka yi mana muwafaka baki ɗaya. Muna cikin wannan abu sai ga babban malaminmu, jagora jigo a Shak Malam Haruna Hizbur Rahim. Allah ya ƙara, Allah ya ƙara ga malam. To ga kuma malam Allah ya kawo shi bi nafsihi. Allah ya saka malam da alkhairi. Yadda aka zo lafiya, Allah ya sa malam ya koma gida lafiya.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lokaci kuma ya raya mu har zuwa wannan wata na Ramadan, muka samu halarta wannan wa'azi na Malam Yakub Abubakar. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna babu cewa dai muna da damuwa, domin Malam Yakub ya zan da mu da shi Da mutanen mun zan kamar muhajirun wal ansar. Mazauna wannan unguwa su ne al'ansar, mu kuma muhajirun ne. Mun biyo shi, shi ba muhajiri ne. To akan wannan zaman muke tare da malam. Sannan na biyu, karatun malam yana da bambanci da sauran karance-karancen na malamai masu tafsirin Alkur'ani. Malam yana wa'azi ne, yana da'awa kafa, udkhulu fi silmi kafa. Yana magana kan addinin Musulunci gaba ɗayansa, baya da gehe, babu kungiyanci, ba wani komi. Duk abin da malam ke a Musulunci kawai ke da'awa akan Musulunci. Sannan cikin Musuluncin nan Malam Yaƙub ya ba da ya zan likita, sannan ya zan likitan zuciya, ya zan likitan kasuwanci ga al'umma, likitan du'a'i, kai kowane ɓangare da wanda ya kamata musulmi ya zama, ya zan musulmi suna da irin wannan. Malam Yaƙub yana ba da tarbiyya kan haka nan, yana gargaɗinmu da kada mu zan raggaye. Sannan kuma na uku, kowane malami mai da'awa, an ce da'awa, malamin da karanta Ƙur'ani da hadisai da sauransu yana fassara, yana bayani ga al'umma, to da'awa ce yake yi. Ayyukansu, ayyukan shi shine shaidunsa, domin ba a da'awa sai da shaidu. Masu sauraron malamin nan su ne za su hukunta shi. Don abin haka yake, mai da'awa, shaidu, masu hukunci. Malami na da'awa, ayyukan malami su ne shaidunsa. Sannan masu sauraron su ne masu hukunci game da malami. Ina jin za a ɗan fahimci wannan abubuwa da abu uku ɗin nan. Da yawa malaman da suke suna da'awa amma ba su da shaidu, saboda ayyukansu daban da abin da suke da'awa a kan shi. In ƙara bayani. To sai mu ɗan tsaya nan, na dai ƙara bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin Alƙali Al-Mustapha Balarabe.
يدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقول ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Yan uwa gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na miƙe nan domin in jawabi a madadin babanmu, kakanmu, malaminmu, kuma a madadin makarantar gidan Malam Yahuza wanda ya turo don in wakilci wannan babban makaranta mai albarka. Yan uwa, Alkur'ani ba ƙaramin abu ba ne, abu ne mai matuƙar girma ƙwarai da gaske. Surar da malam ke karantawa yanzu, surar Anbiya, wasu malamai suna ce mata suratul zikir. Insha Allah za mu kawo ayoyi domin in sa mu yi nishaɗi game da cewa lalle za ta amsa sunar suratul zikiri. Ubangiji Allah na faɗi cewa ma ya'tihim min zikirin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Dai kenan ko? Wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Am ittakhadhu min duni aliha qul hatu burhanakum hadha dhikru man ma'i wa dhikru man qabli bal aktharuhum la ya'lamun al-haqqa fahum mu'ridun. Am ittakhadhu min duni aliha wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwa ahadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. Qul man yakla'ukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun. Wa laqad atina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil-muttaqin wa hadha dhikrun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. Wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadi salihun. Kun ga wannan sura da Allah ka saka malam alheri. A'a, Yan uwa, zan rufe da aya guda. Ubangiji Allah ce: ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum. Ya ku mu'mine, wannan ya ayyuhal ladzina amanu Allah ya maimaita ta so 89 a cikin littafin shi. Allah ce: ya ku mu'mine, in tattaqullaha, in kun ji tsoron Allah, bimtithalil awamir wa ijtinabun nawahi, kun ka bi littafin Allah, kun ka bi sunnan manzon Allah, kun ka bi fiqhu, yaji Allah zai sa muku mahita. Wannan in adatu sharɗin ce wa jazmin jazimu yajzimu fi'lain. Tattaqu fi'l mudari majzum bi in wa alamatu jazmi as-sukun, wawul jama'a damir muttasil mabni ala sukun fi mahall. In kun ga tsoron Allah, Allah zai sa muku mahita. Yan uwa, babban abu ne samun ka tambade da Allah sai ka an jira sai an bani kula minti guda dole. Yan uwa, babban abu ne samun ka samu matsala, wallahi sakin littafin Allah da sakin sunnan manzo Allah shi ya kai mu ga matsala. Allah ya yi alƙawari cewa wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar la'allahum yarji'un. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun min sa'a ma ya'malu wa an law istaqamu ala tariqati la'asqaynahum ma'an ghadaqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cikin zuwa na nan akwai farin ciki da na gamu da shi. Na biyu akwai damuwa. Na uku akwai abun sha'awa. Na farko, farin cikin da na gamu da shi shine a Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gwada mu mu dawowa wannan shekara da yawancin rai, domin akwai fuskokin da na gani bara, bana ban gansu ba. To na yi farin ciki da Allah ya gwada mana haka. Abun sha'awa da na gani ciki, kamar yadda na fara faɗi, ci gaban da na ga an ƙara samu cikin wannan wa'azi da aka yi wannan wuri, domin shi wa'azin malam ko ban faɗi ba, dole ne a samu wanga ci gaban da na ga an samu, domin haka wa'azin shi yake kamar wannan suran nan da ake ce ma Alƙari'atu, mai ƙwanƙwasa ɗin nan. Wa'azin shi yana ƙwanƙwasa zukatan mai saurari insha Allah. To sanadiyar haka nan na ga ci gaba da an ka samu. To abun damuwa da nake so in yi magana a kan shi shine, to ba mu sani ba kuma meye yawancin rai, ba dole ga mu sake ganin wannan rana. To ita ce damuwar da nake ciki, domin billahi lazi ban taɓa tunanin zan sake dawowa ba ni in ga wagga ranar ta wannan shekara. To gashi Allah ya kawo mu. To damuwa ta ban sani ba za mu sake gani ko ba za mu sake gani ba. To fatan mu Ubangiji Allah ya sa mu sake gani. Abinda malam yaka karantawa, Allah ya sa ya amfane mu, ya amfani dukkan al'ummar da ke zuwa da masu saurari. Wassalam.
Allah wa barakatuh. Zan yi jawabi ne a madadin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau. Na farko ina wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya nuna muna wannan rana mai albarka. Allah ya muna arziki mun zo rufe wannan tafsiri mai albarka. Ina tuna waccan shekara kamar yanzu muna nan wajen tare da mu an ka rufe. Muna ma Allah godiya da ya ƙara kawo mu wannan lokaci. Akwai kiran da nake so in yi ga jama'anmu, mahi yawa matasa. Allah ya raya mu mun shigo azumin watan Ramadana, mun ɗauki azumi ɗaya har zuwa yau 28. Abun gwanin sha'awa, duk inda ka tai kowane masallaci za ka isko shi cike sallar jam'i, za ka isko shi cike wajen tafsiri, za ka isko shi cike kullum ana lazumi ana mi. Amma abun ban takaici, daga ranar jajibiri ko ranar sallah ba ka gane matasanmu. Za ka ga in ka hito sallah asuba ranar sallah, da kyar za ka samu sahunku guda ya cika. Za a bar zama masallaci. Wasu ƙila daga watan Ramadana wani bai ƙara samun jam'i, sai wani lokaci kuma can. Amma daga azumi ya shigo, Mutane za su tsaya don ɗaya su kiyaye wannan ibada. To don mi ba mu samu ran mu cewa wannan abun mun bar shi har abada? Mun gama azumin watan Ramadana, mun shiga watan Shawwal, ba mu san sadda Allah zai ɗaukan mu ba, ba mu san sadda Allah zai ɗaukan mu ba. Kuma Allah ya anshi ibadarka ta azumin watan Ramadana, ka tashi ranar sallah, makin ka ci gaba da godiya ga Allah, kana istighfari. Za ga mutane sun koma matasa a te ana sayan abubuwa mara daɗi na shaye-shaye da sauransu. In har ga matasa ba ka gane su. To don Allah ya kamata jama'a mu kiyaye yadda muka taruwa haka waje inda aka ambaton Allah, aka gayi muna ayoyin Allah, mu ci gaba mu daure da wannan. Allah kuma ya anshi aikin da mun kai na alheri. Allah ya saka ma malam da alheri. Allah ka raya wannan masallaci. Allah ka raya wannan masallaci. Kuma mutanen unguwa zan ci masu, zan sa in ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sa wannan masallaci da wannan karatu da aka yi mai albarka ya zama cikin yankinmu. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ko muna ƙara ma Allah subhanahu wata'ala godiya. Allah kuma ya ƙara taimakon wannan karatu. Allah ka ƙara ma malam ƙarfin gwiwa. Allah kuma ka kawo mana zaman lahiya cikin jiharmu. Matsalolin da ake ciki na talauci, na tashin hankali, na tsoro, Allah ka ɗauke muna suwa. Allah ka ɗauke muna suwa. Allah ka ɗauke muna suwa. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kowa sai ya ce alhamdulillah. Ubangiji yana cewa idan kun gode mani daga ni'imata da nin maku, wallahi zan ƙara maku. Ni'imomin Allah suna da yawa gare mu, ba su ƙidayuwa. Ko da mun yi nufin mu ƙididdige su, amma ba laifi ba ne mu faɗi kaɗan don mu ƙara godiya, don mu samu ƙari. Farkon ni'ima Allah da ya yi gare mu, ya yi ma mutane 'yan Adam, kuma sai ya yi ma musulmi, kuma ya samu cikin al'umma mafificiya, ita ce al'umma Annabi Muhammadu, wadda wannan al'umma ta samu shaida cikin littafin Allah, shi ne Alƙur'ani. Kun zama ku ne fiyayyen al'umma wadda Allah ya tadda ku daga cikin al'ummatai, kuna horo da alkhairi bayan ku kun aikata alkhairi, kuna hani da sharri bayan ku kun guji sharri, har ƙarshen wannan aya. Alhamdulillahi, tun farkon wata mun ci gaba da sauraren tafsirin Alkur'ani, musamman na wannan malami, ko yaushe kunnuwanmu yana a kansa, domin muna ji yana ba Alkur'ani haƙƙinsa, sannan yana ba musulunci haƙƙin shi, yana karantar da al'umma abun da a shirya. Wannan dama shine tafsiri, don sunna ce ta Sayyidina Umaru lokacin da yana halifa, sai wani ya yi sata, sai an ka kama shi, sai Sayyidina Umaru ya ce a yanke mashi hannu. Sai ce, a Umaru, ina ka samu wannan hukuncin? Sai ya ce daga Allah, cewa ɓarawo namiji da ɓarauniya mace a yanke hannunsu, don abun da sun ka tanadar ma kansu Ya zama azaba gare su cikin rayuwa.
Karanta wannan aya.
Sai ya karanta wannan aya.
Shi wannan mutum ya ce, wallahi ban taɓa jin ayan nan ba.
Sai wannan mutum ya ce, wallahi ban taɓa jin ayan nan ba.
Umar ya ce, to yau ka yi.
Sai da na Umaru ya ce, to yau kaji, don haka a je a yanke hannu. Sai an ka yanke hannu na wannan mutum.
Daga nan sai Sayyidina Umar ya yi tunani.
To daga nan sai Sayyidina Umaru ya yi tunane.
Ya zama wajibi gare mu.
Ya ce ya zama wajibi gare mu
Samu makaranta Alƙur'ani.
Mu samu makarantar Alkur'ani
Za su rinƙa karanta Alƙur'ani kullum.
Waɗanda za su dinga karanta Alkur'ani kullum a nan cikin masallacin Annabi.
Don mutane su rinƙa jin hukuncin Allah.
Don mutane su dinga jin hukuncin Allah.
Su yi aiki da shi.
Don su riƙe su yi aiki da shi.
Sai an ka zaɓi hafizai.
To sai an ka zaɓi hafizai.
Su Zaid bin Sabit.
Irin su Zaidu bin Sabitin.
Su Usman bin Affan.
Irin su Usmanu bin Affan.
Ubadatu bin Samit.
Irin su Ubadatu bin Sabitin.
Sai an ka ce su rinƙa karanta Alƙur'ani.
Sai an ka ce su dinga karanta Alƙur'ani.
Sai Ibn Abbas
Sai Ibnu Abbasin
ya ce, to ai abin da a daidai
ya ce, to ai abun da a daidai
a yi tafsiri wanda za a rinƙa fassara Alƙur'ani.
A yi tafsiri wanda za a dinga fassara Alƙur'ani.
Don wasu ba su yi karatu ba.
Don wasu ba su yi karatu ba.
Kowa ya rinƙa jin abin da Allah ya faɗi.
Kowa ya dinga jin abun da Allah ya ka faɗi.
Bisa ga harshen Annabi.
Bisa ga harshen Annabi.
Na horo da hani.
Na horo da hani.
Wannan shine asalin Ibn Abbas ya fara tafsiri.
Wannan shine asalin Ibnu Abbas ya fara tafsiri.
Wannan sunna ita ce ta ci gaba.
To wannan sunna ita ce ta ci gaba har ya zuwa yau.
Tafsiran Alƙur'ani ba su da iyaka.
Shi yasa tafsirin Alƙur'ani ba su da iyaka.
Alhamdulillah, abin sha'awa.
Alhamdulillahi, abun sha'awa.
Malam Yakubu
Malam Yakubu
tun da fara karatunsa
tun da fara karatunsa
sai na ji ya ɗauko wannan tsari
sai ni ji ya ɗauko wannan tsari
na Sayyidina Umar ɗin.
Irin na Sayyidina Umaru ɗin.
Sauran malaman tafsiri
Sauran malaman tafsiri Sun yi ta yi.
sun yi ta yi. Kowa sai dai ya gwadi ƙwarewarsa.
Kowa sai dai ya gwada ƙwarewarsa da iyawar shi.
Amma ba wannan layin aka bi ba.
Amma ba wannan layin aka bi ba.
Wannan tsarin da shi Malam Yakubu ya bi
Wannan tsarin da shi Malam Yakubu ya bi
bayyana hikayoyi
na bayyana hikayoyi
ya nuna tsarin da Sayyidina Umar ya nufi kenan.
Ya nuna tsarin da Sayyidina Umaru yake nufi kenan. To alhamdulillahi.
Za ku yi mamaki halartowa ta wurin murhe wannan karatu.
Za ku yi mamakin halartowa ta wurin ruhe wannan karatu.
Don ba a cika gani na wurin makarantu ba.
Don ba a cika gani na wurin makarantu ba.
Saboda shekaru sun tafi.
Saboda shekaru sun tahi.
Da mu ne gwanaye.
Da mu ne gwanaye.
Sauraron tafsirai irin na su Malam Yahuza.
Sauraren tafsirai irin na su Malam Yahuza da sauran manyan malamai Waɗanda sun ka gabata.
Sun ka gabata. Kayan dawo su Shehu Balarabe.
Kamin dawo su Shehu Balarabe daga Zaria makaranta. To alhamdulillahi.
Tsarin wannan ɗana mai Yaƙub
Tsarin wannan ɗana mu Yaƙubu
ya faranta ran malamai.
Ya faranta ran malamai.
Musamman faƙihai.
Musamman faƙihai.
Masana shari'a.
Masana shari'a.
Karatun shi Malam Yakubu
Karatun shi Malam Yakubu
ya tunar da ni wani babban faƙihi da muka samu arewa.
Ya tuna yadda ni karatun wani babban faƙihi da mun ka samu arewa.
Shi wanda ya wuce.
Wanda ya wuce.
Ya kuma ya reni malamai da yawa.
Wanda ya reni malamai da yawa.
Malam Mamuda.
Shine Malam Mamuda.
Limamin Bauchi.
Limamin ba ku ma'ana ne.
Taƙaice.
A taƙaice.
Ba wai sai na kawo nassin ba.
Ba wai sai na kawo nafsin ba.
Malamai sun san nassin.
Malamai sun san nafsin.
Akwai wani babban shehi da an yi
Akwai wani babban shehi da an ka yi A cikin musulunci.
cikin musulunci. Kuma sananne ne.
Kuma sananne ne.
Duk Afirka an san shi.
Duk Afirka an san shi.
Sannan gidansu gidan malanta ne.
Sannan gidansu gidan malanta ne, babu ɗan da ba malami ba.
To shi yaka faɗi cikin wani littafi nasa.
To shi yaka faɗi cikin wani littafi nasa.
Yana cewa in ka yi karatu kana yaro,
Yana cewa in ka yi karatu kana yaro,
wallahi za a ƙirga ka cikin manyan mutane.
Wallahi za a ƙirga ka cikin manyan mutane wata rana.
Wato yana cewa in ta'addabta ya bunayya sagiran ta'udduka yawman fil kubra'i. Sannan a wani zance nasa yana cewa ash-shakhs yatasharrafu bil iktisab la bi mujarrad al intisab, wa in kana bil intisab wajaba al intiha. Wai mutum yana samun maɗaukakiyar daraja da ƙoƙarin da ya yi lokacin yarinta, amma bai samun daraja da sunan wane ne babana ko kakana. Ya ce in ko da wannan zai nemi daraja, to darajar shi akwai ta ɗin, amma taƙaitatta, don ya bar garinsu ya tafi wani gari inda ba a san kakan ba ko uban. Ya gani. Amma yanzu kun ga Malam Yakubu Bauchi, gashi ya zo Gusau, ya ɗaga murya, kowa ya ji shi. To wannan shine alfahari. To don haka ku 'ya'yanmu da jikoki, an buɗe darasi gare ku don ku koyi Malam Yakubu, musamman muna da irin ku da yawa. Saboda in mun ka samu irin ku da yawa, to alhamdulillah, Gusau dama ta yi sunan malanta, don wani babban bawan Allah ana ce mai Sambo ɗan Ashafa. To shi aka kafa isnadi da shi nan Gusau. To saboda haka muna son duk ku zama irin jikokin Sambo ɗan Ashafa ko ɗiyansa. Ba wai mulki ne zai dame ku ba, a'a, malanta ɗin nan. Saboda haka malanta ita ce babban abu, musamman ku 'ya'yan malamai. To in mutum ya tsare malanta kuma ya yi ƙoƙari cikin abin da malanta ta rena, to insha Allah da kuɗin ma da aka nema wa'annan, za ka ji ana wane mai kuɗi ne, kuma malami ne, kuma mai suna kaza ne. Har mulkin ma, tun da yau mulki ya koma har na zaɓe na siyasa, sai ka ji an ce a jawo shi, shi adda da ilimi, shi zai zama kaza, shi zai zama kaza. To duka ilimi shi adda wannan aiki. To yan uwa, a taƙaice wannan dai abin da ya kawo mu kenan, mu taya ku farin ciki, kuma mu taya Malam Yakubu farin ciki na ƙoƙarin da ya yi, sannan mu taya mutanen nan unguwar na wannan hitila da Allah ya kafa cikin wannan unguwa ta Janyau. Wato hitila ce, shi malami in ya zama cikin unguwa wanda ka haska al'umma, zuciyoyinsu na haske, to ya zama hitila. To don haka 'yan uwa na garin Janyau, ku yi ƙoƙari wannan hitila ku samu haske daga gare ta, ku ɗosana, mu samu irin Yakubu, Yakubu, Yakubu da yawa. Wannan shine babban abin da muka fata, kuma muna yi muku fata ta alhairi. Sannan muna fata shi Malam Yakubu, Allah ya ƙara ja mana ran sai ya tsawo, sannan kuma Allah ya ƙara ba shi lafiya, sannan kuma Allah ya ba shi haɗin kai na Allah ya sa duk mu amfana da shi.
Wasabi wasallim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Zan yi amfani da wannan dama mu yi cikakken godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da gode muku ku mutane. Wannan ita ce cikak godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hako yaushe rayuwa tana zama darasi, rayuwa tana zama ilimi, musamman akan wannan farfajiya, wannan majalisi mai tarin albarka. A duk sadda ka yi da shi kaga Allah yana ba da shan nan ruwa, to ya kaka ka gode mashi. Godiyan nan kuma ka yi ta aikace, ka yi kuma ta kuma a cikin zuciyarka. Shine ka kyautata, ka taimaka ga sha'ani na addini da sha'ani na al'umma. Ba abin da zan ce, na isko iyaye, na isko magabata, na isko hawwaliyan Allah a wannan wuri. So ba abun da za mu ƙara cewa, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, tare da gode muku wayannan shugabanni namu. Faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya saka muku da mafificin alkhairansa. Bayan wannan, wannan malami namu, malami mai albarka, malamin da ya ce a duk Afirka, wanda a ko'ina an sa Malam Yakubu, muna roƙon Allah ya ƙara mashi lahiya. Mu ɗalibansa, aminansa, ga duk irin kyautatawa da taimakawa da yake hidima zuwa ga addini, muna roƙon Allah ya tsare dugadugan shi. Mu kuma mabiyansa, Allah ka ba mu dama da iko na cigaba da taimakawa tare da kyautatawa gare shi zuwa ga sauran al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yaddarsa a wannan dare na 29 na Ramadan, hijira ta 1444 da 5, Allah ya gwada muna wannan rufe tafsir na malam. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma alhamdulillah, bisa ga irin fuskoki da na gani na matasa sun rinjaye duk abubuwan da ake yi, wanda alhamdulillah duk inda ka ga irin matasa irin waɗannan, ka san cewa akwai alkhairi. Kuma muna roƙon Allah, abubuwan da malam ya faɗa a cikin tafsirinsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa abubuwan da za mu amfana da su ne. Allah shi kawo muna zaman lafiya. Allah shi ƙara muna lafiya da gamawa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Jama'a, godiya ta ƙara tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wata'ala, muna miƙa godiyanmu ga manyan mutane da suka hadarto wannan wuri, waɗanda suka zo suka yi mana bayani mai kashe gwiwa. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka faɗi a farkon zama, Malam Haruna Hizbur Rahim rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara ma malam lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara himma cikin wannan addini. Wallahi malam ko yana raye ko bai raye, ba za mu mance ba, kullum cikin tunawa da shi kan irin wannan gwagwarmaya. Kuma haka ake so rayuwa ta ƙare, a cikin hidima Allah da manzon Allah. Malam, Allah Ubangiji ya ƙara shirya zuriyanka, Allah ya ƙara ɗaukaka gidanka da dukkan jama'anka baki ɗaya. Sauran jama'a da suka hadarto wannan wuri, mun ji bayanin da aka yi mana daga gidanmu, gidan Malam Yahuza, na wakilci da aka yi na babban malami Malam Yusuf Yahuza, wanda ya turo wakilin shi, shine Malam Bashari, kuma ya zo ya isar da saƙonsa. Allah ya saka da alkhairi. Mun ji saƙon wannan makaranta daga Alƙadi Malam Almustapha, Allah ya saka da alkhairi. Mun kuma ji saƙon mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, da kuma iri yadda aka ja hankalinmu, musamman abin da yake faruwa in lokaci ya yi sai a bar addini gaba ɗaya, kowa ya koma kan son rai. Mai martaba a matsayin shi na uba, ga saƙon da ya turo a gaya mana, don Allah darussan da muka ɗauka a Ramadana mu ɗore mu ci gaba da tafiya da su. Allah ya ƙara ma sarki lafiya, Allah ya ƙara ma sarki lafiya. Ranka ya ɗaya, wannan wakilci da kai, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan yanki naka da muke ciki muna su da alkhairi. Na biyu sai kuma jawabin Malam Aliyu Sani Bike, wanda shi ma kamar yadda muka sani duk shekara da gwagwarmayan da yake na addini, bayan ɗaukar nauyin karatu, a ciyar da mutane abinci, a yi wancan, a yi wannan hidima dai, Allah shi ya san abin da ake. Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙo Allah ya ƙara yawaita mana irin ku cikin wannan gari. Sai kuma jawabin mai girma gwamna da muka ji daga Malam Abba Uwando, Allah ya saka mai da alkhairi, wanda kullum saƙon mai girma gwamna shine a daure a ci gaba da yin addu'o'i bisa ga zaman lafiya. Akwai malamin da ya addu'a na waje, washe gari sai ga saƙon gwamna ya zo cewa da Allah a gaya mun ya ji addu'a kuma sun gode. Kuma irin wannan addu'an yake so duk majalisan tafsiri a ci gaba da yi. Muna roƙo Allah ya ƙara mai girma gwamna nasara. Allah ka yi taimako kuma ka taimaki gwamnatin Najeriya baki ɗaya. Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya. A wakilai daban-daban sun hadarto wannan wuri, waɗanda ba sai mun yi ta maimaita faɗin su ba. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Mutanen garuruwa da suka hadarto, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wannan tafsiri Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa. Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka da alkhairi cikin wannan lamari, wanda muna da wakilci na kowace makaranta a cikin wannan gari namu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Akwai Malam Bashiru na Malam Usman Yahuza zai rufe mana wannan taro da addu'a. Allah maɗaukin sarki ka yi mana muwafaka, kuma Allah ya amshi addu'o'in da za a yi mana da wanda aka yi da wanda za mu ci gaba da yi. Allah ka yi mana muwafaka baki ɗaya.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. Yadda muka taru wannan wuri, Allah ka tara mu cikin rahamarka, Allah ka tara mu cikin rahamarka. Wannan abu da ya haɗa mu na harkar karatu na Alƙur'ani mai girma, Ubangiji Allah ka ba mu ladar da a ciki, Allah ka ba mu ladar da a ciki, Allah ka ba mu ladar da a ciki. Allah ka maimaita mana wanga abu mara bayan mara. Allah ka gwada mana cewa wanga abu mun sake halartowa wannan wuri mara bayan mara. Allah ka ƙara malam lafiya, kuma Allah ka ƙara masu taimakawa cikin wannan hidima duka. Allah ka taimaka musu, Allah ka taimaka musu, Allah ka sa wannan abu ya ɗore tsawon lokaci. Allah kuma ka taimake mu taimakonka.
Allah kuma ka tsare mu da tsarinka. Ya Allah, ka biya bukatocinmu, dukkan bukatoci. Ya Allah, ka san bukatocinmu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Wannan haɗuwa da mun kai kuma, Allah ka sa mata albarka. Allah ka sa mu sake haɗuwa wani lokaci, mu sake haɗuwa wani lokaci, mu sake haɗuwa wani lokaci. Allahumma a'idhu alaina a'waman adida wa azminatan madida, waj'al tafarruquna hadha tafarruqan ma'suma, wala taj'al fina wala minna shaqiyan wala mahruma. Ya Allah, muna roƙon taimakon, taimaka muna. Ya wakilal kulli, ya ma'awal mudradina, ya maljal afina, ya man la taghlizu su'alu sa'ilina, ya hayyu ya qayyum, ya badi'u samawati wal ard, ya man idza qala amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, fasubhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu, Allah ka ƙara haskaka shi, Allah ka ƙara haskaka wannan makaranta, Allah ka ƙara haskaka wannan makaranta. Malamin da kai jagoranci wannan tafsiri, Ubangiji Allah ka mashi jagoranci, Allah ka mashi jagoranci, ka bashi lafiya. Ya Allah, ka karfafe shi da lafiya. Ya Allah, ka ƙara mashi basira. Ya Allah, ka ƙara mashi bayani cikin harkar abin da ya shahi addini. Allah ka aza shi bisa ga daidai, ka mashi jagoranci bisa ga dukkan al'amura, ka taimaka mashi tare da mataimakan shi duka. Allah ka taimake su. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin wannan ƙasa tamu. Wa'annan fitintunu da sun kai muna yawa, Ubangiji Allah kai muna sauƙin su. Duk mutanen da suka kitsa wannan fitintunu cikin wannan ƙasa sun hana mu zaman lafiya, Allah ka san su, Allah kai muna maganin su. Allah ka isa muna ga waɗannan mutane. Ya Allah, zaman lafiya mu da ya kuce muna, Allah ka dawo muna da shi. Ya Allah, arzuka mu da sun kuce muna, Allah ka dawo muna da su. Allah ka taimake mu taimakonka. Allah ka tsare mu da tsarinka. Wannan gwamnati tamu, Ubangiji Allah ka mata jagoranci. Allah ka mai girma gwamnati jagoranci bisa ga abun da zai amfani al'ummar jihar Zamfara. Allah ka mashi jagoranci bisa ga abun da zai amfani jama'a jihar Zamfara. Allah ka taimake shi da taimakonka. Allah ka tsare shi da tsarinka. Allah, dukkan muna da bukatoci daban-daban na alkhairi. Allah ka san bukatocinmu ɗaiɗai da ɗaiɗai. Allah ka biya muna bukatocinmu. Ya Allah, ka taimaka muna. Ya Allah, ka tsare mu da tsarinka. Ya Allah, ka taimake mu taimakonka. Allah ka kare mu daga dukkan sharri. Ya Allah, ƴan uwan musulmi na wasu ƙasashe cikin duniyar musulmi duka ana ta fama, ana ta fama da wahalhalu. Ya Allah, ka kawo sauƙi. Ya Allah, ana ta kashe mutane ba dalili. Ga nan musulmi suna cikin hitina, ana cikin gudun hijira da sauran wahalhalu. Ya Allah, da yunwa da fatara. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, Allah ka kawo ma al'ummar musulmi sauƙi. Ya Allah, ka taimaka muna. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Fatiha bi